الله عليه وسلم.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin da kuke aiko da tambayoyinku na ƙashin kanku. Kuma Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, yake amsawa. To malam, sai a yi sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki da ke nan Kano, Najeriya. Na'am.
To malam, mai tambaya ta farko take cewa aure zan yi kuma ina fargaba, ina yawan tsalle-tsalle, ina kuma ni 'yar makarantar boko ce, kada mijin ya zata ko wani abin nake yi.
To, a'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Mai tambaya ta farko bayan haka take cewa ita 'yar makaranta ce, suna tsalle-tsalle a makaranta, za ta yi aure, tana fargaba wai wajen tsakaninta da wanda za ta aura. To fargaba na me? Fargaba na me? Tunaninta ko budurcinta ya kau. Ba ai ba lalle ne dan kina tsalle-tsalle budurcin ki ya kau ba. Ba lalle ba ne ba. Ba lalle ba ne ba. Ba a yi wa kai mummunan zato. Sai dai ki ce kin riga kin zama hakan. In kin zama hakan, to wannan shi kenan, ba zato ba ne ba. Ranar da in wani abu ya sa hankalinsa ya kai nan, to sai ki ba shi amsa cewa eh, ga abin da ya faru. Akwai lokacin da ke za ki tsallaka wani guri ko wani abu kaza ko wani abu kaza, kika ji canjin yanayi a jikinki. In ya yarda shi kenan, in bai yarda ba kuma wannan kin fita. In dai matuƙar ba ki yi ɓanna ba, to Allah ba zai kama ki ba. Wannan kuma kama da abu ba lalle ya tabbata ba, amma dai matuƙar yana son ki, kika masa wannan bayani, kuma ba lalle ne ma ya fahimci haka ba. In kuma ya fahimta ɗin, to kika masa wannan bayanin, insha Allah zai yarda. In kuma bai yarda dai, ke da Allah ya baki saba Allah ba. Wannan shine, wallahu a'lam.
Sai wannan yake cewa salam, ina neman ƙarin bayani akan istibra'i da ƙa'idojinsa, daga Muhammad.
Muhammad Maiduguri ko? Yake cewa yana neman ƙarin bayani akan istibra'i da ƙa'idojinsa. To abin da ake cewa istibra'i, idan ka siyo baiwa ko wani ya baka baiwa ko kuma mai zaman kanta ta tuba tana so ta yi aure, to duk sifa ɗaya ne, shine za ta jira wata ɗaya ta ga jini ya zo mata, ta je ta yi wanka. To shine istibra'i, daga bara'a ne, bara'atul rahim. Yanzu mahaifa ta kuɓuta, babu komai tun da jini ya zo. Domin a ɗabi'a idan ka ga jini ya zo wa mace, to babu komai a mahaifar, in akwai ba zai zo ba. To shine ainihin istibra'i, ta kuɓuta daga ainihin mahaifarta, babu komai. To jini ɗaya shine magana mafi inganci, amma ba zai hana ki ji ba ko ka ji wani malami ya ce jini uku, suna ƙiyasi da ainihin idda. Idda jini uku ake yi, amma istibra'i zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa yi jini ɗaya kuma ya tabbatar da shi a haka. Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin abin ke maki bayani akan istibra'i, kuma wallahu alam.
Sai mai tambaya ta gaba take cewa salam malam, na sha azumi shekaru da yawa saboda bani da lafiya, yanzu kuma bani da halin ciyarwa, amma wannan azumin da ya wuce na yi azumi na guda 30 cif cif, ba abin da ya same shi. Malam, me ya dace in yi akan wayancan na baya da na sha?
To take cewa ba ta da lafiya kuma ba ta da abin ciyarwa kuma har yanzu ba ta warke ba. Saboda haka amma wannan azumin ta yi 30 cif ko? To kaga lafiya ta samu kenan. Tunda ta ce wannan ta yi 30 cif cif, to lafiya ta samu. Waɗancan na baya za ki can ringa auna su, ki rubuta su a takarda komai adadinsu, tunda har gashi kin samu lafiya, dama ba ki cikin layin masu ciyarwa. Ciyarwa ta wanda baya warkewa ce, ciyarwa kuma ta tsoho ce. To ciwon ki gashi har ma kin warke. Saboda haka za ki rubuta ko nawa ake bin ki, sai wajen biya ki biya gwargwadon yadda za ki iya.
Idan a shekara za ki iya yin biyan na shekara ɗaya, sai ki biya. In za ki iya biyan na shekara 2, sai ki biya. In za ki iya biyan na kwana kaza, sai ki biya. Gwargwadon yadda za ki iya, ki ta haka iya rayuwarki. In Allah ya kike tsawon kwana, za ki biya su gaba ɗaya. In kuma kwanan ki ya ƙare ba ki biya ba, to kina kan hanyar biya, Allah ya sani zai yafe maki. Wannan shine, wallahu alam. Amma ki sani ba ki a cikin masu ciyarwa. Ciyarwa ta tsoho ce, tsoho ne ko tsohuwa wanda baya warkewa. Ciyarwa ta mai ciwon da ba a warkewa ne. Ciwon ki ana warkewa, gashi ma har kin warke, kin ce bana kin yi 30, to dama ba ki a cikin wancan hukuncin. Ganin kika kamar kina ciki, ba ki a ciki. Wannan shine kuma, wallahu alam.
Sai mai tambaya ta gaba take cewa mutum ne ya je aiki Saudiya na shekara 2, saura sati ɗaya ya gama ya gudu, babu laifi?
To, wai mutum ne ya je aiki Saudi Arabia, masalan an ɗauke shi aikin shekara ɗaya, wai saura sati 2 ya gama ko ɗaya ne sai ya gudu, wai babu laifi? Akwai laifi mana. Laifin ma yasa kai tambaya ko kika tambayar. Da kin bari kika cika sati ɗayan, da ba ma za ki tambayar ba, tunda ka'ida ta cika. Yanzu abu ɗaya ne, tunda har kika yi tambaya, ki yi ƙoƙari ki bi ta hanyar ko waya ko aike, ki kama kafa da wani su yafe maki, kawai shine mafi sauƙi. In kuma ba haka ba, a yi kiyasi kuɗin da aka biya ki, sai a cire na wannan sati ɗayan ko sati biyun da kika baki cika ba. Amma shi haƙƙi baya da kaɗan. Ranar da aka neme shi ranar alƙiyama, duk ƙanƙantar sai ka ga yawansa. Ko naira ɗaya ake neman ka gabanta ranar alƙiyama, sai ka gane tana da yawa tunda baka da ita. Cikin aikin ka za a ɗebo a biya. Wannan shine kuma, wallahu.
To kada ku sha'afa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan Mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
To.
To, barkanmu da dawowa. Rabin Ilimi kuke kallo daga nan mujallar Matashiya, inda kuke aiko da tambayoyinku. Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, yake amsawa. To malam, mai tambaya ta gaba yake cewa tambaya ta ita ce, mutum idan ya zo tahiya a sallah yana ɗaga yatsa ɗaya, to wasu suna ɗaga biyu, menene hukuncin haka?
To mai tambaya yake cewa ko take cewa in an zo tahiya a sallah ta ga wani yana ɗaga yatsa ɗaya, wani yana ɗaga yatsa biyu, wai menene hukuncin haka? Eh, hukuncin ɗaga yatsa ɗaya ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, amma yatsa biyu bai tabbata ba. Kuma hukuncin ɗaga yatsa a motsa shi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yatsa ɗaya kuma ba sai an motsa shi ba. Duk wanda aka ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, miƙe yatsan ko karkaɗa shi ƙwaya ɗaya, duk ruwaya ta zo. Wannan ta zo ba karkaɗawa, wannan ta zo da karkaɗawa. Duk wanda aka yi an yi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a saba Allah ba. Amma yatsa biyu babu ruwaya ko ta ƙarya da ta zo da haka, kuma wallahu a'lam.
Sai wannan take cewa ka ɗauki mutum ka kai shi ƙasar Saudiyya akan miliyan 1, ka ce sai ya baka miliyan 2 ko 2.5, ya halatta?
To take cewa ko yake cewa ka ɗauki mutum ka kai Saudiya ka kashe miliyan 1, kai kuma ka ce zai baka miliyan 2 ko 2.5, wai ya halatta? In kun yarjejeniya daga nan kafin a fara ya halatta, amma ba sai an je can za ka yi masa farashi ba. A nan ka yi masa farashi, zan kai ka a kaza, ka yadda? Idan ya ce ya yadda, ya halatta. Abu ɗaya ne dai za a gaya mai kaiwar, Allah na son a sassauta a bayi, kai ma dan ya sassauta maka. Wannan shine, kuma wallahu a'lam.
Sai wannan Maman Aisha daga Saudiyya ta ce wanda bai yi aikin hajji ba yana ɗaukar azumi 10, to idan azumin ya karye yaya matsayinsa?
To take cewa daga Saudiya, maman wa?
Maman Aisha.
Maman Aisha daga Saudiya ke cewa ba ta yi aikin haji ba, amma mutum na ɗaukar azumin kwana 10, wai sai ya karye, wai yaya za a yi? Dama ba wanda ya saki ɗaukar azumin kwana 10, babu shi a musulunci. Babu wani umarni da ya zo haɗe ka yi azumi ƙwaya uku, kai ko azumi biyu babu a haɗe a musulunci sai Ramadan. Sitta Shawwal ma ba a haɗa maka su ba. In kana iya haɗa su, kana iya raba su. To amma wannan cewa ana azumin kwana 10 in Zulhajji ya kama, wannan in kai azumin kwana 10 baka saba Allah ba, amma shi ma ba azumi ranar sallah. To wa ya saka sai ka haɗa su? Ba wanda ya saka. Sai take cewa ita bata aikin hajji tana haɗa su, wa in ya kare ba komai? Dama ba saki ma bare ya kare. Babu shi ma umarnin bare ma a ce an karya shi. Maman Aisha, kuma wallahu alam.
To sai wannan mai tambaya ta gaba yake cewa ina son wata yarinya amma babanta baya so, a bani shawara. Daga Kasimu Ibrahim daga Libya.
Kasim Ibrahim daga Libya yake cewa yana son wata yarinya amma babanta baya son ya bashi, wai a bashi shawara. To shawara da za a baka, ka je ka yi ƙoƙari ka ringa gaida da shi, ko kuma ka sa wasu abokansa su ɗan yi fira da shi, ka ji ko wani laifi ka yi ko kana da wani aibi. In aka gaya maka aibin, to sai ka je ka gyara aibin. In kuma wannan bai ya gagara, to ka roƙi Allah ya dawo da hankalinsa, matuƙar ka san baka da aibi. In ya gagara, to sai ka haƙura. Ga mata na annisa'u siwa haka kasiratun, mata irin ta suna da yawa. Tunda ba a aure sai da waliyi, shine ubanta kuma ba so ya baka. In an samu illar a gaya maka ka daina, ko ka sa a bashi haƙuri, ko ka ce kai a nemo maka illar ka dan ka daina. To in ya gagara, ka roki Allah ya dawo da hankalinsa. In ko ya gagara, to ka haƙura, sai ka nemi wata kuma. Wannan shine, wallahu a'lam.
Sai wannan yake cewa salam, mun yi faɗa da abokina, na ba shi haƙuri ya ƙi haƙura, idan na fita daga hanyar shi babu laifi?
To yake cewa ya yi faɗa da abokinsa kuma ya ba shi haƙuri ya ƙi haƙura, wai idan ya fita daga harkarsa babu komai? To fita daga harka kala kala ne. Ita ku haɗu ku gaisa baya cikin wancan tsari. In an haɗu dai, salamu alaikum, kai masa sallama, wannan yana nan. Shi kuma ya maka sallama yana nan, ka amsa masa. To abu ɗaya ne kawai shari'a za ta kalla. Idan ka ce da shi salamu alaikum, ba zai kulla maka shari ba? Idan zai kulla maka shari, to shari'a ta goyi ba ka shiru. Amma tana nan kan bakanta shari'a, shi in ya maka sallama ka ce wa alaikum assalam. Akwai wanda shi ko gyaran murya kai sai ya yi maka shari, bare kai magana.
Kai akwai wanda ko shiru kai sai ya ƙulla maka sharri. To in ya kai ga haka, to sai ka yi ƙoƙarin rarrabewa cewa shin wannan ɓatawar da kuka yi yana neman ka da sharri? In yana neman ka da sharri, to sai ka yi taka tsantsan. In yi maka sallama, ka amsa. Kai kuma in ka san in kai masa zai iya zama fitina, to kar kai masa. In kuma babu wannan, don kuna mu'amala ka ba shi haƙuri yaƙi, sai ku ƙyale mu'amala. An zo salamu alaikum, salamu alaikum, shikenan, kowa ya tsaya matsayinsa. Wannan shine kuma, Allahu a'lam.
To, da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na rabin ilimi. A madadin malam da yake amsa tambayoyinku, malam, sai ai sallama da masu kallon mu.
To, kafin mu sallama da mutane, babu laifi dai mu ƙara tana mutane wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imun, inna Allaha huwa razzaqu dhu quwwatil matin. Mun halicci mutum da aljani ba don kawai sai don su bauta mana. Mutane a riƙe bautan nan da kyau. Izastaganan nasu bin nasi fastaganin anta billahi. In kaga mutane na ta riƙe mutane, rabu da su, kai riƙe Allah. Kuma fashdid yadayka bi hablillahi mu'tasiman, sa hannu biyu ka riƙe Allah, duk juyin da duniya za ta yi, Allah ya da ba za ka faɗi ba. Shine wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Dan uwanku a musulunci, sai lokaci na gaba, ila liqa'in akar, astaudikum Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma Ahmad Haisam da ya jimirin sada na da ku. Sunana Maryam Muhammad nake cewa sai an ku.
محمد صلى الله.